One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Lakcaran da a yanzu haka ya tsallake rijiya da baya, mai suna Malam Aliyu Hamza Abdullahi, da yake ci gaba da samun kulawar jami'an kiwon lafiya a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke nan jihar Kano. Rahotanni sun tabbatar da cewa malamin yana zaune a ofis da ke cikin makarantar kimiyya da fasaha, wato Kano State Polytechnic, kuma a lokacin yana gudanar da ayyukansa na yau da kullum. Kwatsam sai Malam Aliyu Hamza Abdullahi ganin matasan yayi da kuma wata budurwa guda ɗaya sun shigo ofishin nashi kai tsaye. Sai dai zuwan matasan ke da wuya, budurwa ta tabbatar musu da cewar wai shi Malam Aliyu Hamza Abdullahi shine mutumin da ya hana ta kwasin da take so ta karanta a makarantar Kano Polytechnic, wanda kuma faɗar ta take da wuya guda daga cikin matasan mai matuƙar zafin hannu ya zaro wata sharɓeɓiyar adda ya kuma afka kan malamin, kana kuma ya sassare shi a sassan jikin nasa. Daga bisani suka bar malamin cikin jini face-face. Mai sauraro, abin dai gwanin ban tausayi. Take kuwa matasan da kuma ita waccan budurwar suka gudu, domin ko bayanai sun tabbatar da cewa tare da wani matukin babur mai kafa uku suka zo makarantar, bayan kuma sun kammala ɗanyen aikin ya ɗauke su. Sai dai kuma bayan faruwar hakan ne hukumar gudanarwar makarantar ta kai Malam Aliyu Hamza Abdullahi zuwa asibiti domin da ya ceto rayuwarsa sakamakon irin jinin da yake zuba a jikinsa. Hakan ne ya sanya Albarka Rediyo Bauchi ta tuntuɓi kakakin makarantar Kano State Polytechnic, wato Malam Awal Ismail Bagwai, ya kuma tabbatar da faruwar wannan al'amarin. Ya ce a yanzu haka sun sanarwa da rundunar 'yan sandan Kano domin ganin an cafko matasan da suka yi yunƙurin hallaka lakcaran.
Yana zaune a ofis tare da wasu ɗaliban su ma da sun zo. Kawai sai suka ga an buɗe ƙofa. Aka buɗe ƙofa, sai suka ga wata yarinya da wani sun zo. Kawai sai yake tambaya, yake cewa shi wanda suka zo ɗin waye a cikinsu? Kawai sai ta nuna wannan malamin. Tana nunawa, bai wata wata ba, kawai sai ya zaro adda ya kai masa sara a kansa, ya sa hannu ya kare, ya ƙara kai masa sara, ya ƙara sa hannu ya kare, inda ya sare shi guri biyu. Hakan ya sa su waɗannan rago ɗaliban, tunda maza ne, suka tashi suka rirriƙe shi. Ana wannan kokowar suka fito waje, sai shi da yarinya suka ruga ta baya, tunda akwai wata ƙaramar ƙofa wadda yan bal suke shigowa. Dama kamar sun shirya akwai mai adaidaita sahu. Wannan mai adaidaita sahu yana ganin su ya sore kunna adaidaita sahu, suka shiga adaidaita sahu suka gudu.
To mai sauraro, bara mu turke a nan domin ko akwai sauran zance za ku ji mu da su sala-sala akan wannan al'amarin. Kuma babban fatan a nan bai wuce Allah ya shirye matasanmu a koda yaushe. Allahumma amin. Ƙarshen rahoton kenan.
Ta zo sauƙi.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.